Mu a wannan sashe na Kalas Hausa TV da ke babban birnin tarayyar Abuja. A yau mun yi babban kamu inda muka haɗu da shugaba na ƙungiyar masu sana'ar buhu, inda ya jawo hankalin matasa da su rungumi sana'a, inda dubun dubatar jama'a ke cin amfani ga wannan sana'a. Ranka dai, da farko dai za mu so ka gabatar da kanka.
To, ni ne dai Alhaji Sani, Chairman masu sai da empty buhu. To, abinda a tau shawara cikin wannan al'amari ga matasa, ina da shawara ga matasa. Abinda a shawara ta shine matashi ka koyi sana'a. Aikin gwamnati, ko da kana aikin gwamnati, ba a dawwama gare shi. Kaga aikin gwamnati akwai tsufa, akwai ritaya. Amma idan an kai maka ritaya kana ka koyi sana'a, to sana'ar nan ita za ka dogara gare ta. Ka kula da kanka, ka kula da 'yan uwanka, ka kula da abokanin harkokinka. Idan wata sabga ta samu kuma, in Allah ya ɗaga ka, to wajenka na mutane za su ta cewa da wane yana da ƙoƙari zai taimaka mana, ko kuma wani masu gajiyayyi hakan ga suna iya zuwa wajenka, wane a taimaka mana da abin da za mu kaza, za mu kaza. To amma aikin gwamnati ba a dogara gare shi. Dan ritaya cikin mutum ya haɗe shekara 40, 50, wani 30 an yi maka ritaya. To idan an kai maka ritaya baka da aikin yi, kaga an zama na sheka kenan. Amma idan kana da hanya ka koyi sana'a, to an gushe ka da wannan, ka koma da wannan. Ka gani kamar mace ce bata da gari, wanda za ta aure can na garin ta shike. Kuma kamar Bafulatani ne, shi ma Bafulatani bai da gari, inda dabba ta za ta samu abinci can na gari ne. To hakan ga sana'a take ce wadda matasa ku ƙoƙari ku koyi sana'a ta hannu. Mace ce, namiji ne, yana da kyau. Ni ne Alhaji Sani, Chairman mai buhu, Jamhuriyar Najeriya, Abuja Market.
To ciyaman, ganin cewa wannan sana'a taku ta buhu sana'a ce wadda take samar wa matasa aikin yi. Aƙalla wannan kamfani naka za a samu kamar ɗan adam mutum nawa?
To alhamdulillah, alhamdulillah, kamar dai yadda muka ɗan manage da mutane da haka nan dai, ni na ɓangare sasin na ɓangare na tabbatar da za a samu kamar mutum 40 zuwa 50 masu cin abinci ƙasa gare ni.
To ita wannan sana'a ta buhu ana kai ta garuruwa ne ko ana fita da ita waje?
To ya danganci wannan sana'a, ko ina ana hita da ita. Garuruwa suna ɗauka, kuma ana hita da ita har waje, kamar kamfuna kamfuna suna iya zakkuwa su saya, masu aikin kamfuna su saya a hita waje da su. Kamar a ɗura kaya ko kashu hakan ga, ko gawayi ko koko, duk gashi nan ana hita duk ya danganci abin da mutum shi ke buƙata.
To a matsayinka na shugaba, a ƙarshe wani ƙoƙari kake domin haɗa kan membobinka a wannan jiha ta Oyo?
To abin da a ƙoƙari nawa, jama'a na inda duk suke su zama masu haɗin kai, banda tar da hayaniya. A zama haɗin kai, idan wani bayani ya zo, jama'a su zan neman shawarori, matasa su zan neman shawarori, mutum shi bar ɗauka hukunci da kai ne. In akwai shugabobi, in wani abu ya zo wanda abin ruɗani ya zo, a nemi shugabobi, a yi musu bayani, su za su shawo kan wannan al'amari. Amma mutum shi bar yanke ma kai ne hukunci.
To muna godiya da wannan tattaunawa.